Sauraron mu, lale marhaban. Barkanmu da shigowa 1 ga watan Oktoba. A yau ne Najeriya take cika shekara 64 da samun 'yancin kai. Gidan TV Queen Amina ya shirya tsab don kawo muku yadda shagulgulan zai kasance. Kamar yadda kuke gani, nan stadium ne na cikin garin Kaduna, a inda a nan ne ake gudanar da wannan taro. Ku biyo mu don jin ra'ayoyin mutane tare da ni Halima Aminu a cikin shirin Ina Muka Dosa. Ga wata 'yar budurwa nan, bari mu ji. 'Yan mata, me sunanki?
Sunana Zainab Muhammad.
Ya kika ga wannan taron?
Gaskiya na gani ya yi kyau.
Ya burge ki? Kin ji daɗin gani?
Gaskiya na ji daɗin gani.
Me ya fi burge ki a ciki?
Saboda dama ni ban taɓa ganin gwamna ba, to yau na zo na gan shi ido da ido.
Kin ga gwamna, shine abin da ya fi saki farin ciki. Ya kike ji a cikin ranki da cewa yau Najeriya ta samu 'yancin kai?
Gaskiya na ji daɗi sosai.
Kin ji daɗi sosai?
Eh, kuma Allah maimaita mana.
Amin ya Allah, muna godiya sosai. Abubakar Yusha'u, yau Najeriya take cika shekara 64 da samun 'yancin kai. Ya kaga wannan taro?
To, alhamdulillah, mun ga taro dai an yi an tashi dai ga lafiya, kuma mun gode wa Allah.
Ya kake ji a ranka?
To, muna farin ciki dai to da samun 'yancin Najeriya.
Wani irin kira za ka yi ma gwamnati akan wannan abu?
To, ni dai ina wa gwamnati, ina roƙonta shawarar domin don Allah ta sassauta wa al'umma yadda dai ake cikin wannan hali matsakaicin wuya.
Alhamdulillahi, a yau 1 ga watan 10, wato wanda muka fi sani da 1st October, wanda rana ne wanda ake ce Independence Day. Rana ne wanda duk wani ɗan Najeriya a duniya yake alfahari da shi. Rana ne kuma wanda yake da mahimmanci ga 'yan ƙasa gabaki ɗaya. Amma abin takaici shine abu ɗaya da muke fuskanta, ƙalubalen da ƙasan take ciki, musamman na wanda ake ciki na yunwa da kuma babu na wannan lokaci.
To yallaɓai, daga shekarar da ta gabata zuwa wannan shekara, wani irin ci gaba ko kuma koma baya da kake ganin an samu a cikin wannan ƙasa?
Gaskiyar magana, mun samu ci gaba mai haƙar rijiya. Saboda gaskiyar magana, ƙalubalen sun fi nasarorin yawa. Saboda in kin kula, akwai matsalolin tsaro da muke fama da shi, matsalolin tattalin arziki da muke fama da shi, wanda su ne jigo na duk abin da ake ciki a yanzu. Su ne jigo na abubuwan da mutane suka fuskanta yanzu. Amma duk da haka, kamar yadda na yi magana ne, lokaci bai ƙure ba. Kowanne shugabanninmu suna da dama da za su gyara. Su ma talakawan namu suna da daman da za su gyara. Saboda in kin kula ki ga gaba ɗaya ƙasan ba wai iya shugabanni ba ne ake zagi cewa suna zaluntar na ƙasa. Su kansu talakawan su ma azzalumai ne. 'Yan kasuwanmu azzalumai ne. Kamfanoninmu azzalumai ne. Tashe-tashen farashi da muke samu musamman a wannan lokacin, za ki ga ba laifin gwamnati ba ne, kamfanoni da 'yan kasuwa su suke hasashe kawai suke ƙara wa kayayyaki farashi. Sai ya zamanto duk abin yana ƙarewa kan talaka. Shi kuma talakan sai ya zamanto cewa idan da za ka ɗan haɗa ɗan wani abu da shi na kuɗi, sai ki ga cewa shi ma ya wanke ka. To kin ga gaba ɗaya duka gaba ɗaya ƙasan ya zama kawai kowa ta kai ta kai yake kawai. To kin ga ƙalubalen ya fi yawa. Ni ba zan iya gaya miki wani nasara ɗaya da yanzu muka iya samu a ƙasan nan ba.
Yallaɓai, kamar yadda ka gani wannan taro ya gudana, za mu so ka faɗa mana ra'ayinka akan wannan taro, duba da cewa jami'an tsaro sun je, gwamnan jihar Kaduna ma ya je da manya-manyan mutane da suke da ruwa da tsaki a cikin garin Kaduna. Amma al'ummar jihar Kaduna ba su bayyana kamar yadda ake buƙata ba a wannan wurin taro. A ganinka menene ya jawo wannan al'amari?
To, alhamdulillah, ni dai ɗaya daga cikin abin da ya bani sha'awa ya burge ni, na gaya miki malamin addini ne kuma school supporting officer ne. Yadda na ga ɗalibai 'yan makaranta sun halarci wurin ya ƙayatar da ni kuma ya bani sha'awa. Sannan manyan ƙasa sun zo, amma gaskiyan al'amari ba kamar yadda aka saba yi da ba. Abin da ke faruwa yanzu, everybody is careful. Kowa yana taka tsantsan saboda abin da shafi tsaro. Kaga kwanakin baya kaɗan da ya wuce, irin yadda aka fito zanga-zanga, kaga saboda me? Saboda ɗan wasu abubuwa da ke tafiya. To a yanzu ɗin Kowa ya zama careful kada wannan taro, Allah ya kyauta, sakamakon kai ka je taron taya murna sai kuma ya zo ya juye ya zama wani abu. To shi yasa da yawa wasu, musamman matasa, tunda an ta yin nasihohi, an ta nuna mana mahimmancin ƙasarmu da sauransu, so sai waɗansu suka zaɓi su yi murnan a gida ko a ɗan wuraren shaƙatawa daban-daban ko kuma a cikin wuraren ayyukansu ƙanana-ƙanana haka. So shi yasa nake ganin mutane sun zama kafa-kafa, ba su zama, musamman matasan, ba su je sun yi tururuwa sun abin nan ba.
Yallaɓai, wani mahimmanci za ka gaya ma al'ummar Najeriya wannan rana take da shi?
A'a, to be sincere, ba sai an gaya maka mahimmancin wannan rana ba. Kin sani, na sani, sauran jama'a sun sani, Allah ma ya sani. Mutum ne in aka ganka a kira ka bawa, a ce maka bawa, how do you feel? To sai aka ce a'a, yau an 'yanta ka ko kuma kana da 'yancin kanka, har ma ka kwashe shekaru 44 ba abin da ya triggering ko abin da ya tampering da wannan 'yanci naka. Ai babban abin alfahari ne.
So me ɗan Najeriya zai je murnar cika shekara 64? Ai ba adalci. Bai kamata ɗan Najeriya ya wa Najeriya ya yi farin ciki a ce wai an shekara 64, a ce wai ɗan Najeriya ya farin ciki ba. Ne me zai farin ciki? ‘Ya'yanka baka iya ciyar da su ba, ba su iya zuwa makaranta ba, ba ilimi na addini, ba ilimi na zamani. Kullum ana sa mutane cikin tsadar rayuwa. Wallahi da wannan shekara 64 a hannun baƙaƙen fata da muka yi, wallahi tallahi gwara shekarun mu na baya a ce muna hannun Turawa ne. Wallahi ya fi mana cancanta a ce muna hannun wa'annan azzaluman.
Amma ai an fita daga ƙangin bauta na wannan rashin 'yanci.
A ina? Ba dai a Najeriya ba. Wallahi dan Najeriya ba wani yanci da ya samu ko doka da yanci da ya samu na dimokuraɗiyya, babu ita. Ɗanka bai je makaranta ba, baka iya ciyar da ɗanka ba, baka iya kai shi asibiti ba. To me amfani irin wannan ƙasan? Ko Turawa da suka zo ƙasan nan suna leading ɗin ƙasan, ai ana yaron ka zai iya karatu, yaron ka zai iya asibiti kyauta, makaranta kyauta ne. A lokacin Turawa ne suka koyar da su. Amma mu yanzu baƙar fata ma baka isa ya koyar da kai ba. A zaune in ma an gina maka class ɗin, to wallahi a zaune za ka yi karatu, ba su ɗin zama a makaranta. Me amfani irin wannan? Mu gwara ma a ce Turawan sun dawo da suka rene mu wancan na da baya na Ingila, Turawan Ingila, gwara su dawo yanzu su ci gaba da renon mu da wa'annan ci gaba da jagorancin mu.
Kamar yadda kuka gani, mun zagaya cikin gari, mun tattauna da 'yan kasuwa da masu fashin baƙi na al'amuran yau da kullum da kuma samari da matasa, manya da yara. Mu dai fatan mu a nan, Allah ya ƙara ɗaukaka Najeriya, Allah ya shiryar da mu da mu da shugabanninmu, Allah ya ba mu ikon gyarawa akan dukkan al'amarin Najeriya. Muna fatan Allah ya ƙara ɗaukaka Najeriya. Godiya ta musamman ga shugaban gidan talabijin na Queen Amina TV, Hajiya Amina Ilyasu, wanda ya sada ni da ku, Husaini Ismail, sai ni Halima Aminu da na gabatar da wannan shirin, nike cewa mu tara a mako na gaba don ganin me za mu kawo muku da shi in Allah mai kowa mai komai ya kai mu.